بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna magana akan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ƙarshen magana wato kenan muka ce Allama Tabarasi ya ce neman taimako kala biyu ne, wato kai kaɗai muke bauta mawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Cewa neman taimako kala biyu ne, akwai neman taimako na toshe ƙofa daga cikin ƙofofin buƙata, akwai kuma neman taimako na dukkan al'amura ga baki ɗaya da kuma sababin dukkan asbab ga baki ɗaya. Muka ce wannan shine aka iyakance shi ga Allah subhanahu wataala cikin wannan aya din. Duk da yake zai yiwu dukkan nau'in neman taimako su ma a komar da su ga Allah subhanahu wataala din, idan aka yi la'akari da cewa komai yana karata ya zuwa gare shi ne. Ala anna bil imkani an yakuna al muradu aidan talab al isti'anati billahi ta'ala hatta bin nisbati ila tilka al asbab allati yatawassalu biha al insanu bil mawjudat al ukhra. Duk da yake zai iya yiwuwa ya zama manufa ta zama har da waɗancan nau'in neman taimako na farko ɗin da muke nufi, wato kenan neman taimako na Allah subhanahu wa ta'ala har dangane da waɗancan ababe ɗin waɗanda ɗan adam ke yin tawassuli da su, wato kenan da sauran samammu wanda muka faɗi daga farko, kal insani wal hayawani wa ghairihima, kamar neman taimakon ɗan adam, neman taimakon dabbobi da neman taimakon wasu su ba. Me yasa? Li'anna kullal asbab allati yasta'inu biha al-insanu fi hayatihi manhiyatun ila Allah azza wa jalla fil waqi'. Domin dukkan ababen da ɗan adam ke yin tawassuli da su a cikin rayuwar shi, ke kamun kafa da su, ke neman taimako da su, taimakon su a rayuwar shi ta yau da kullum din, gabaki ɗayansu a haƙiƙa suna ƙarata ga wane ne? A haƙiƙa suna ƙarata ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. To da wannan ma'anar cewa komi na ƙarata ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne, muna iya cewa har waɗancan ɗin ma, saboda waye ba su ƙarfin su yi taimako? Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ba su ƙarfin su yi taimako. Saboda haka akwai ababen da suke ta wani ɓangare ka kalle su ta fuska kana iya cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake yi, ya zama kayi daidai. Akwai waɗannan ababen kuma ta wata fuska an ka kalle su kana iya cewa wani Allah subhanahu wa ta'ala yake yi kuma ya zama kayi daidai. Wato in ka kalle su ta fuskacin haƙiƙanin su fil waqi'a, a haƙiƙa a asali cewa ya ba wa ya ba kowa da komi iko da ƙarfi, wannan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Amma bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da iko din, wanda aka ba ikon zai iya zartar da ikon shi ko ba zai iya ba? Zai iya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Masalan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah shine yake ɗaukan rayuka a lokacin mutuwarsu, su rayuka, kuma shi yake ɗaukar rayukan da suke ba su mutu ba a cikin baccinsu. Tawaffi kala biyu ne, Allah yana ɗaukar, sai bambanci kawai shine wadda ta mutu ba a dawo da ita, amma wadda ta bacci aka ɗauke ana dawo da ita. Wannan kenan wa yake ɗauke rai? Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Kace mala'ikan mutuwan da aka wakkala baku shi yake ɗauke muku rayuka. To a nan Allah ne mai ɗauke rai. Wani wuri kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce tawaffathu rusuluna, manzanninmu su suke ɗauke mashi rai. Nawa kenan yanzu masu ɗauke rai? Uku. Farko Allah, na biyu mala'ikan mutuwa, na uku mala'iku masu yawa, rusuluna, manzanninmu. To Allah ne mai ɗaukar rai, ko mala'iku ne masu ɗaukar rai, ko gungun mala'iku ne da babban mala'ika da mataimakin shi ne masu ɗaukar rai?
Dukkansu ga baki ɗaya daidai ne, ya danganta ta wace fuska ka kalli matsala din. Fil waqi wa fi nafsi al-amr, wa yake ɗauke rai? Allah subhanahu wa ta'ala. Amma akwai mala'ikan da ya wakkala akan ya ɗauki rai, ya bashi wannan aikin. Saboda sunan Allah Mumit, ko ba Mumit ba daga cikin sunan Allah? Mumit yana da mazhar ko bai da mazhar? Dole ya zama akwai inda ya tajalli wannan sunan a duniyar imkan. A ina ya tajalli? A mala'ikan mutuwa. Saboda haka mala'ikan mutuwa na ɗauke rai, shine shugaban su gabaki ɗaya, amma yana aikowa, yana zuwa da mataimaka. Akwai mutanen da yake Allah da kanshi ne yake ɗaukar ransu saboda darajarsu da muhimmancinsu. Akwai mutanen da suke rutuba ta ƙasa da wannan, mala'ikan mutuwa ne yake ɗaukar ransu. Akwai mutanen da suke mala'ikan mutuwa yake ɗaukar ransu ba, mataimakan mala'ikan mutuwa ne suke ɗauke masa rayuka. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake dabbara wannan kawun, ba shi ke dabbara ba shi ba ne. Yudabbiru al'amra, ba haka Allah ta'ala ce ba? Yana dabbara al'amari. Wa yake dabbara? Wato wa yake tsara al'amari, ya tafiyar da shi, ya gudanar da shi. Tadbir shine gudanarwa ko? Sha'ani ne daga cikin shi wannan rububiyya. Yudabbiru al'amra, yana gudanar da al'amari. Amma Allah subhanahu wa ta'ala bai ce wal mudabbirati amra ba. Rantsuwa ya da su, ina rantsuwa da masu gudanar da al'amari. To Allah ne mai gudanar da al'amari ko masu gudanar da al'amari ne ke gudanar da shi? In ka kalli ta fuskacin asala da zatiya da istiglal, wa yake yi? Da waƙa da nafsul amr, wa yake yi? Allah. In ka kalli wurin tasbih, saboda nizamin da yake tafiya a cikin wannan duniya ta madda, nizam ne na sabab da musabbab, sai ya zama kenan ya inganta ka ce waɗancan su suke yi. Ko ba lura ba? Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake yin shuka ko ba shi yake yin shuka ba? Am nahnu zari'un. Shi yake ko ba shi yake ba? Amma billahi alaik, akwai manoma a cikin duniyar nan ko ba manoma? To wa yake shuka? Ko ba lura ba? Saboda haka ya kamata ya danganta da wace zawiya daga cikin zawiyoyi, a wace zawiya kake magana, wato wace kwana, wani angle daga cikin angles, wace tabaka daga cikin tabakoki kake magana. Saboda haka in kana magana akan mai da al'amura ga bakin tasirul umur, zuwa al'amura ke komawa ga Allah, in ka kalla cewa komai da komai na karata ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ne, sai ka ce ne, sai ka ce har wannan nau'in neman taimakon ma wurin waye kamata ka nema? Ga Allah subhanahu wata'ala, saboda shi ne asali, kuma ka yi daidai. Amma ka nemi taimakon a hannun wannan din wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko, shi kuma ka yi daidai ko baka daidai ba? Shi ma ka yi daidai, saboda Allah subhanahu wata'ala shi ya bashi iko akan ya taimake garin. Matukar baka itikadin cewa shi ilah ne ba, shi mustaqilli ne ba a cikin fi'il da ta'fir, ko ba lura ba? Saboda haka in ka ga dama kana iya cewa ina neman taimakon Allah subhanahu wata'ala shi shi kadai, amma wannan kuma bai zan hana ka sha paracetamol ba. Saboda me? Saboda ka san paracetamol wanda ya bashi iko akan yayi warkar takwiran shine wa? Shine Allah azza wa jalla. Wannan kenan ƙarshen bahasi akan iyyaka nasta'in. Wannan kuma shine ƙarshen maqta na biyu na suratul Hamd, yanki na biyu. Mun ce yanki na farko shine Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Yanki na biyu shine me? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta mawa, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Nan ne Allama Tabatabai yake cewa faqad bana bima marra min al-bayan. Saboda haka ta riga ta bayyana akan asasin abin da ya riga ya gabata na daga bayani wanda muka yi, ji Allama Tabatabai. Ta bayyana ne fi qaulihi, a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, cewa kai kaɗai muke bauta mawa kuma kai kaɗai muke neman taimako. Ta bayyana me? Alwajhu fil iltifati min al-ghaibati ila al-hudur. Mun gane me yasa aka canzo, aka juyo daga ghaiba zuwa halartowa. Muka ce maka a yanki na farko ana magana ne da ghaib, sannan a wannan yanki na biyu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai aka koma zuwa ga me? Hadir. Ta bayyana maka, in dai ba sai mun sake maimaitawa ba, ta bayyana maka me yasa aka juyo daga ghaiba zuwa me? Zuwa hudur. Cewa me yasa aka juyo? Ana so ne ya zama cewa an yi tarkizi Ya zama cewa bautar da ake ma Allah subhanahu wa ta'ala akwai halartowa ta jiha biyu. Ta ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa ana bauta mashi bautar abin bauta wanda yake a halarce, ba yana nesa ba ne. Ta ɓangaren bawa ya zama yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala bauta halartacce, zuciyar shi bata gafala ba, zuciyar shi ta shagala da Allah subhanahu wa ta'ala din a lokacin da yake bauta mashi. Wannan ya bayyana maka. Wal wajhu fil hasr alladhi yufiduhu taqdim al maf'ul. Sannan ta bayyana maka yaya aka yi ya zama cewa ita bautar an keɓe ta da Allah subhanahu wa ta'ala kawai, aka ce shi kaɗai ake mawa, ba a so a haɗa shi da wasu, wanda wannan gabatar da maf'ulun bihi ɗin akan fi'il ɗin shi ya zama ya nuna maka wannan da muka ce an ce iyaka, sai da aka fara gabatar da kai kaɗai muke bauta mawa. Muka ce wanda yana nufin iyakance bauta ɗin da taƙaita ta ga Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai. Wannan shi ma ya riga ya bayyana maka. Wal wajhu fi itlaqi qawlihi na'budu, ta bayyana maka dalilin da yasa aka saki wannan faɗin na Allah subhanahu wa ta'ala na'budu, muke bauta mawa, saboda bautar a bambanta maka ita da sauran nau'i na bauta waɗanda ake mawalil urfiyin, saboda bautar Allah bauta ce sakakka wadda ba ta ɗaukar sharaɗi ko ƙaidi kamar yadda muka bari. Ta bayyana maka me yasa ya zama an ƙaddamar da maf'ul sannan an yi itlaqin ibada. Wal wajhu fi ikhtiyar lafzi al mutakallimi ma'a al ghayr, ta bayyana maka me yasa ake amfani da lafazin mutakallimi amma tare da wasu, aka sanya shi a cikin jami'i, aka ce na'budu, ba a ce a'budu ba. Kai kadai nike bauta ma, ba aka ce ba. Me yasa aka ce kai kadai muke bauta mawa? Wannan ta bayyana maka muna so ne ya zama mun narkar da mutum ɗaya a cikin gungun jama'a, ya zama bai ayyanu ba, bai shakkasu ba, bai zama ya nasabta kanshi ya zama mustaqilli ba, ya zama ba istiqlali tare da shi, babu tashakkusi tare da shi, babu ta'ayyun tare da shi. Muna so ne ya narke a cikin gungun jama'a saboda ya daina shu'uri da cewa shi wani ne a gaban Allah subhanahu wataala. Wannan ta bayyana maka ita ma saboda ya tabbatar da ikhlas din, wato kenan ya fitar da ananiya da inniya. Wal wajhu fi ta'qibil jumlati al-ula bi thaniya, ta bayyana maka me yasa nan da nan bayan da aka ce iyyaka na'budu sai aka yi ta'qibinta da jumla ta biyu aka ce wa iyyaka nasta'in. Maka ce an yi wannan ne saboda me? Saboda ɗan adam ya istidrakin wannan da'awar da yayi akan cewa yana iya bauta ma Allah. Ya nuna ma Allah subhanahu wata'ala bautan nan ba ta yiwuwa sai da taimakon shi Allah subhanahu wata'ala din. Kamar istidrak ne aka yi na jumla ta farko din. Jumla ta farko ita ce iyyaka na'budu, wato kai kadai muke bauta mawa. Wal wajhu fi tashrik al jumlatayn fi siyaq, kuma ta bayyana maka dalilin da yasa aka hada jumlolin guda biyu, iyyaka na'budu da iyyaka nasta'in, a cikin siyaki ɗaya, shine domin a tabbatar da wannan ikhlasi din da huzur na zuciya din. Ya zama cewa duk baki ɗaya da iyyaka na'budu da iyyaka nasta'in suna amfanar da ma'ana guda ɗaya ne, shine wato kenan me? Cewa kawai an dogara akan Allah subhanahu wata'ala ne, an tsarkake niyya ya zuwa gare shi, ana bauta mashi da wannan tsarkin niyya din. Wa qad zakara al-mufassiruna nukatin ukhra, kuma hakika malaman tafsir, inji Allah maka bai, sun ambaci wasu mas'aloli ma daban da wasu points daban-daban ƙari akan wa'annan wa'anda muka ambata, fi atrafi zalika, a gefen waɗannan abubuwan da muka riga muka ambata din. Man aradaha, duk wanda yake buƙatar sauran abubuwan da muka ambata a nan ba, faluraja kutubahum, to ya koma littafan su zai gansu insha Allah. Wa huwa Allah subhanahu gharimun la yuqda daino, kuma Allah subhanahu wa ta'ala da'iman wa abadan shi mai bin bashi ne kuma ba a iya biyan bashin shi. Allahu akbar. Gharimun la yuqda daino. Ko ba lura ba? Bayan Allah subhanahu wa ta'ala kenan, duk yadda kai ba za ka iya kaiwa haƙƙin bauta ba. Wanda yake tsammanin cewa albarkacin shi ne addinin Allah yake yaɗuwa kamar yadda muka bari, jahilci ne mutlaq. Ubangijin shi shine zuciyar shi. Wanda yake ganin cewa shi shagwababben nan Allah ne dan gatan Allah, shagwababben Allah ne dan gatan Allah, jahili ne mutlaq, bai san Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ma qadarullah haqqa qadrihi, inna Allah laqawiyyun aziz.
Wanda yake ganin cewa Allah yana bin Allah subhanahu wata'ala bashi, ya kamata ya zama a cikin balance sheet din Allah da credit da debit account din Allah subhanahu wata'ala ya zama an sanya shi a gefen mai credit ko a gefen debit. Jahili ne wannan, bai san Allah subhanahu wata'ala ba, bai san Allah ba, bai san bauta ma Allah azza wa jalla ba. Shi gharimun ne la yuqda dainuhu, mai bin bashi ne ba a iya biyan bashin shi abadan. Sai yanki na uku, mufradatul maqta'i thalith. Mufradat da suka afto a cikin yanki na uku shine su ne ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan maqta din shi kuma maqta ne na addu'a da roƙo daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana da bahasosi masu yawan gasken gaskiya cikin shi. Na farko bahasi akan hidaya, shirya. Ko ba lura ba, me ake nufi da shiryatar da mu ya zuwa ga hanya miƙaƙa? Wannan sai dai mu shimfiɗa a yanzu, amma bahasi mufassali warwararre insha Allah a jalasosi na gaba muga iyaka abin da muke iyawa. A sayyid Hakim yana cewa al-hidaya, shirya tukunna, ihdinas siratal mustaqim, shiryatar da mu ya zuwa ga hanya miƙaƙa madaidaiciya. Ana cewa sigatul amri daga dani zuwa ali sunan shi talab, sunan shi du'a. Kaga mun ce shiryatar da mu, kamar umarni kenan, gaba da raba shiryatar da mu. Idan aka yi amfani da sigan amr, sigan umarni daga na ƙasa zuwa na sama, in na ƙasa ya amfani da sigan umarni yanka zabi na sama da shi, me wanne yake nufi? Yana nufin me? Addu'a. Yana nufin wato kenan nema na taimako, ba umarni sunan shi ba. Ko ba lura ba, yanzu kenan addu'a suke yi su bayan Allah subhanahu wa ta'ala, suna cewa ihdina, shiryatar da mu ya Allah. Me za ka shiryatar da mu? As-sirat, ka shiryatar da mu hanya, ba kowace hanya ba. Za ta bayyana akan cewa hanya ba hanya da ya bace. Akwai hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake so, ita ce wace hanya? Ya kayyade ta da mai istiqama, ya kayyade ta da istiqama. Sannan akwai ɗaya hanyar, alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan. Menene me ci gaba? Aha, daga nan ba wa an ya'buduni hada Za ta bayyana mana akan ta sirat dala biyu ne.
Siratun mustaqim.
Akwai sirat din Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sifata da siratul ladina an'ama alaihim, sannan ya bayyana su wani ne alladina an'ama alaihim din, sannan ya ce sirat din su ce su, sauran mutane sai dai su zama abokan tafiya na waɗancan abokan tafiya. Yana cewa waɗanda suka bi Allah da manzo su ne wa fa'ula'ika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, sai ce me? Wa hasuna ula'ika rafiqa. Waɗancan sun cancanta su zama, sun kyautata su zama abokan tafiya.
Salawat.
Akwai ma'abota sirat, ko ba lura ba, su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mani'ama, sannan akwai wanda suke raka su. Kai me kake so, me kake tambaya Allah ya saka ka zama ɗan rakiya, ka zama rafiq, ko ba lura ba, ka zama rafiq, ba kai ba ne sahibu sirat. Akwai sahibu sirat wanda yake shine allazi an'ama Allahu alaihi. Kai abin da kake buƙata shine ilhaq da luhuq da wannan sahibu sirat din, ma'abocin hanya. Akwai ma'abocin hanya din, sannan akwai abokin tafiya, dan rakiya. Ko ba lura ba, roƙon da kake ba Allah shine ya sanya ka a wanne, ka zama kai ne mai rakiya. Saboda ita sirat ɗin da kake tambayan Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ka akai din, akwai ma'abokanta, akwai ma'abotanta, akwai masu ita. Ita hanya akwai masu ita. Sannan ba ɗaya bace, ita wannan ita ce wanda Allah yake so. Akwai kuma ɗaya hanya ɗin wadda take ba ita ce hanyar da Allah ta'ala yake so ba, ita ba akwai ma'abotanta.
Yana cewa alhidaya, wato Sayyid Hakim, shiriya da ake nufi da shiriya, alhidayatu lughatan ad-dilala ila shay'in bi lutfin. Abinda ake ce mai shiriya a cikin lugha, lugar Larabci, kafin mu zo tafsir, shine nunarwa ya zuwa ga wani abu da lutfi amma da tausayi. Nunarwa ya zuwa ga abu, in ka zama dalil ya zuwa ga abu, ka zama hadi kenan. Ma'anar hidaya ita ce dilala, ad-dilalatu ila shay'i amma da kaidi mai lutuf. Shirya ma'anarta ita shiryatarwa, ma'anarta ita ce ne, ita ce nuna sarwa, nunawa ya zuwa ga wani abu da lutfi da tausayi da rausanawa. Wa qad wannan a hakika ma'anarta ta hakika kenan. Amma an yi amfani da ita wannan kalma ɗin ta hidaya a cikin Alkur'ani ba da ma'anarta ta hakika ba. Wa qad istu'milat fil Qur'an al-Karim fi hadha al-ma'na, an yi amfani da shari'a cikin Alkur'ani da wannan ma'anar ta hakika a wasu lokuta, a wurare masu yawan gasken gaske. In Allah ya da muka zo wurin cewa hudan lil muttaqin a Bakara, za mu kawo masadik ɗin shari'a daban-daban. Allah ya so mu nuna cewa mai shiryatarwa na asali shi ne wa? Shine Allah. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shiriya akan wasu ababe waɗanda suke ba shi ba da izinin shi. Alƙur'ani na daga cikin ababen da suke shiryatarwa, ko ba lura ba, yana daga cikin masu shiryatarwa. Wannan an yi amfani da kalmar shiriya da ma'anarta ta hakika a cikin Alƙur'ani a wurare da yawa. Fa in qila, to inda mai iskal zai kawo iskal, ya ce me? كيف جعلت الهداية في القرآن دلالة بلطف مع أنها استخدمت في الدلالة إلى النار؟ Yaya za a iya zama ya aka sanya shiriya a cikin Alkur'ani ta zama nunawa da lutfi, alhalin cewa a cikin Alkur'ani din an yi amfani da kalmar shiriya ta zama nunawa ya zuwa ga wuta? An gane shi kalin? Ba mun ce shiryatarwa da lutfi ba? To ya aka yi zama Alkur'ani an yi amfani da kalmar shiriya amma ana nufin a shiryatar da mutum ya zuwa ga wuta? Wa hiya la takunu bi lutfin adatan, alhalin irin wannan shiriya ba ta zama da lutfi adatan, shiryatarwa zuwa ga wuta ba za ta zama da lutfi ba. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda yake a cikin faɗin Allah azza min qa'il, fahduhum ila siratil jahim. Saboda ku shiryatar da su ya zuwa ga sirat ba, ko ba lura ba, sirat, ya zuwa ga sirat, hanya ta jahim. Uhshuru alladhina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun min dunillah. Me ha? Ku ba na ansa. Me yasa ake amfani da kalmar shari'a irin wannan wurin? Aka ce ku tattaro waɗanda suka yi zalunci da su da wato kenan abokan gwamin su na daga shaidanu, da su da ababen da suke bauta ma ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, sai ku shiryatar da su ya zuwa ga ina? Ku shiryatar da su ya zuwa ga hanyar jahim. Jahim ɗaya ne daga cikin sunayen jahannam. Jahannam na da sunaye masu yawa. Jahim ɗaya ne daga cikin sunayen jahannam, wanda jahim ta zo ne daga jahma, masdar ɗinta shine mai shiddatu ta'ajjuji, tsananin haɓaɓɓaka da zaɓaɓɓaka. To wannan yana nufin lutafi ku shiryatar da su ya zuwa ga wutar da take da tsanani a cikin zaɓaɓɓaka, sunanta jahim, saboda ita shadida ce a cikin ta'ajjujinta. Ya aka yi aka amfani da kalmar shari'a nan wurin? Kun gane abin da nake so mu ce? Me yasa aka amfani da kalmar shari'a nan wurin? Da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yahdihi ila azabis sa'ir, shaytan kenan. Kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu ma la yaf'al yudhilluhu wa yahdihi ila azabis sa'ir. An riga an rubuta haka hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ya zartu daga nan shaytan da shaytan cewa duk wanda ya jibince shi, me zai yi mashi? Abu biyu: zai ɓatar da shi, sannan ya shiryatar da shi ya zuwa ga azaba ta sa'ir. Ita ba ɗaya ce daga cikin sunayen wuta. In mai tambaya ya wannan tambayan, me yasa ya zama aka amfani da kalmar shari'a a irin wayannan wuraren? Qila, sai a bashi ansa, wato kenan daf'ul ishkalil muhtamal, haka suke ce mashi a fanni.
Sai a ce mashi inna zalika inna mastu'mila fihi majazan. An yi amfani da kalmar shari'a a nan wurin ne ba da ma'anarta ta haƙiƙa ba, da ma'anarta ta majaz, kuma ya halatta a cikin lugha saboda kai ƙure a wurin faɗin manufa. Wa ala nahwi tahakkumi, an yi haka ne da izgili ake masu, mubalaghatan fil ma'ana, saboda kai ƙure a cikin ma'ana. A duniya ba sun kasance suna bijire ma Allah ba, suna ganin cewa tare yadda suke da ita tare da abokan danginsu, abokan gwaminsu na shaidanu, suna ganin sun ba su jama'a, sun ba su ƙarfi. Shi ne Allah ta'ala ke ce uhshurul ladina zalamu, yayi amfani da siffar su alladhina zalamu.